Saboda zaka ga in suna faɗa ɗin mutum wani ba zaka samu iya gaske shi yake. Yana yin iya gaske shi saboda an ce mishi ne annabi ne ya faɗa. Shi kuma na Qur'ani yana gaya maka annabi bai faɗa ba. Sai ka ji an ce maka idan aka ce ai farilla shine Qur'ani. Sunna shine abinda annabi ya faɗa, shine hadisi. To kaga daga nan an koma kowa yana zaman kanshi kenan. A annabi shi dan saƙon Allah ne, kuma ba abin da in attabi'u To shi in kaga annabi yayi abu a cikin Qur'ani ne, wa uhiya ilayya hadha alquran, sai ce me?
illa ma yuha ilayya.
Li unzirakum bihi, namijin littafi da Qur'ani, wa man balaga, duk wanda ya imani Qur'ani ya zo mishi da wannan zai gargaɗi. Duk wanda ya yi wani gargaɗi ba da Qur'ani ba, Allah ya kira shi kafiri ne.
Gaskiya ne.
Kuma duk wanda kaga an karanta mishi Qur'ani ran shi ya ɓaci. Wa idza dhukira Allahu wahdahu ishma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirah. Amma wa idza dhukira allazina min dunihi, duk wani abu in dai ba na Qur'ani ba min dunihi ne.
Gaskiya ne.
Ko menene min dunihi ne in dai ba na Qur'ani ba ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka ka riƙa bin littafin kullum da hikima da tunani, ka gane ina aka sa gaba, me ake isar maka da sako. Saboda haka shine ya ce kufarar hasada min indi anfusihim, wannan hasada ne daga wurin kawukansu, min ba'd kaji, bayan ma ta bayyana lahumul haqqu wa bil haqqi anzalnahu.
Wa bil haqqi nazal.
To wanne ne kenan?
Qur'ani.
To ya ce maka wa bil haqqi, da gaskiya aka saukar da shi. Wa bil haqqi anzalnahu, da gaskiya muka saukar da shi. Wa bil haqqi nazal. Yawa ai nake son tuna wa ma yantiqu anil hawa. Ai Qur'ani ya riga ya sifanta maka annabi baya magana a san ran shi. In huwa, in dai ya ce maka wannan abin Allah ne ya ce ka yi, in huwa, in dai ya ce maka wannan abin Allah ne ya ce ka bari, illa wahyu, wahayi ne yuha ilayhi, da ake wahayi zuwa ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in dai ba haka ba, annabi zai taɓa baka doka da ba daga Qur'ani ba. Shi yasa shi ma idan aka faɗa sai ka ji yayi shiru, sai ka ji an ce maka qul, ka faɗa musu. Qul uhiya ilayya. Kaga da yayi karatu aljanu suka saurara, shi ma bai san sun ji ba. Amma kai kana da ayatu kana cire aljanu.
Huwa naba'ul azim.
To yawwa, a ai ba shi wannan ba ai. Sai ka ji mutum ya ce maka ai shi yana cire aljanu ko kuma ya magana da su. Aljanu ma ina kai sa ma Hausawa ne. Tunda kai haka yankin kogi ɗin nan duk su Ibrahim su waye da ƴan Sauda ɗin nan ƴan kudu duk ba su da aljanu sai yaran Hausawa. Su ne kawai suke da aljanu, ko can suna da aljanu. Kuma ka samu likitoci za su gaya maka akwai bipolar disorder. Akwai bipolar disorder. In ka samu wanda ya karatu likita zai gama shi kan wannan aljanu ba, wannan duk tradition ne, local local things ne, an riga an wuce su. Akwai bipolar disorder, in kanka bai da lafiya akwai a je asibiti a duba ka a gane me ke damun ka. Yawwa, amma wai tana da aljanu, a'a aljanu wai sai an ba su suga za su fita ta hanci. To hancin ya ga ƙofar doka ne da za su fita? To.